Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.
El Shaddai, Allah mai girma, yana da dukan ƙarfi, yana da dukan iko, babu abin da ba yiwuwa da Allah. Baka da damuwan da ya kankanta da ba zai ja hankalin Allah a kai ba, kuma baka da damuwan da ya babba da Allah ba zai iya magance shi ba. Babu abin da ya girma. Kuma labari mai daɗin shine Allah ba iko kawai yake da shi ba, amma ikonsa yana nan domin mu. Ka gani, na zauna majami'a na shekaru da yawa kuma na ji game da yadda Allah yake da iko. Amma babu wanda ya taɓa gaya mani cewa yana so ya bani wannan ikon nima. Ya faɗi wancan a Luka Sura 10 aya 19, gashi na baku iko. Na baku ikon taka macizai da kunnamai, na baku iko ku kuma rinjaye akan dukan iko makiyayi, ba kuwa abin da zai cuce ku ko kaɗan. Kuma kuna cewa to tsaya na minti ɗaya, abubuwa sun ji mani. Amma babu abin da zai maka barna na ɗin har abada idan ka sa idanunka akan Allah. Shaiɗan zai zo ya yi gaba da mu ta hanya ɗaya, amma zai gudu daga gabanmu ta hanyoyi da yawa. Kuma zan fito waje daga nan in kai wannan nesa na minti ɗaya kawai. A ƙarshen wannan makon ina tunani sai na yi tunani, ba a ƙarshen makon ba, amma kafin in zo nan sai na yi tunani, ka gane. Ɗaya daga cikin manyan abubuwan da yake can a waje shine mutuwa. To, idan ban kai ba kuma fa, idan ban kai ba kuma fa. Kuma ka san abin da na yi tunani? Muna buƙatar mu saka hankali kaɗan akan abubuwa na har abada. Muna buƙatar mu zama, ba mu yi magana akan rayuwa na har abada kamar yadda manzanni suka yi a kwanaki na farko na ikkilisiya. Ina nufin su shiga cikin ramin zakoki saboda sun ba da gaskiya sosai cewa sa'an da suka wuce daga cikin wannan rayuwar za su je su kasance tare da Allah. Don haka, ba mutuwa ba ne abu mafi tsanani da zai faru da kowaye. I, duka mu muna so mu rayu har yadda za mu iya yi, amma ba mutuwa ne abu mafi tsanani ba, saboda Littafi Mai Tsarki ce mu yi rai shine Kristi, mu mutu shine riba. Kuma ka san mene tunani? Fiye da tsoron mutuwa, abin da muke buƙata mu ji tsoronsa shine rashin dagewa da tsayawa da ƙarfi har sai lokacinmu a nan duniya ya ƙare. Muna buƙatar mu tabbata cewa mun mutu cikin Kristi, sa'an nan kuma mu sami nasara, ban damu da ko menene yake faruwa ba. Saboda kowane ɗaya daga cikinmu, ko da muna da shekaru 100 ne, ba komai ba ne in aka kwatanta da har abada. Kuma za mu rayu na dogo-dogon lokaci. Yesu ya ce zan tafi domin in shirya wuri domin ku, yana gina maka gidanka a yanzu haka. Amen. Don haka ina jin wani koyarwa yana zuwa a nan sama a gaba game da har abada. Kuma ina tsammani muna buƙatar mu yi magana kaɗan. Ina nufin ba mu so mu zama mun saka zuciyarmu ga abubuwa na sama kuma ba mu yi nagarta a duniya, amma kuma ba mu so mu makalle a nan. Muna tsammanin wannan ne duka abin da yake akwai, kuma sai muna jin tsoron mu yi tafiya. Ba ka yarda cewa wani lokaci muna ƙwallafuwa cikin abubuwan da muke da su yanzu a nan? Ya Allah, sai dai ka gyara wannan, kuma ya kamata in samu wannan, da kuma ba zan iya ɗauka wannan ba, kuma ban san abin da zai faru ba idan ban samu wannan ba. Kuma ba ni da nasara, ka san baka bani abin da nake so ba, don haka amma gaskiya shine sa'an da ya ce ba kuwa wani abu na ɗin da zai cuce ka, kuma zan gaya maku muna da nasara. Mun fi masu nasara saboda sa'an da mun wuce mun fita daga nan zuwa rayuwa na gaba, mun riga ya mun same shi na har abada. Don haka na yanke shawarar cewa burina ba zai zama in samu kowane abin da nake so a yayin da nake a nan ba, ko da yake ina so in samu rayuwa mai kyau a nan, burina zai zama in fita daga nan har yanzu ina cikin Kristi, ba tare da barin wani abu ya ɗauke mani ban gaskiya na daga gare ni ba, kuma in ƙaunaci Allah da dukan zuciyata. Sa'annan kuma an gaya maku mai Iblis zai fushi sosai sosai, saboda da zaran ka haye ka wuce ba zai iya harzuka ka ba kuma. Bai kamata magabtanmu su ci nasara a kanmu ba. Allah ya ba mu iko. Muna buƙatar mu ƙara sani game da mu su wane ne muke a cikin Kristi. Bulus a cikin Afisa Sura 1 aya 17 zuwa 19 ya yi addu'a ga ikkilisiya, ya ce ina addu'a da nufin cewa za ku san Allah, da kasancewa da hikima da bayani na asirai da sarƙaƙiya ga sanin Allah, Kuma ya ce ina addu'a kuma kusan ko menene bege nan da ya kira ku akai da kuma ko menene gadon ku yake a cikin tsarkaka. Ina so ku san wane ne kuke a cikin Kristi. Ina so ku san Allah, ku kuma san wane ne kuke a cikin Kristi, kuma ku san gadon ku. Mu masu gado tare da Kristi ne, kowane abin da ya samu daga Uban ta wurin rayuwarsa mai cikakken biyayya, mun same shi an zuba mana. Kamar yadda za ka fita ka je ka sayi manhajoji domin kwamfutocinku, mun same shi an zuba mana ta wurin ba da gaskiya. Kuna da wasu manhajoji domin kwamfutocinku, kuna saka su a ciki ta wurin ban gaskiya, kuma kana jiran komai ya faru haka kawai. To, Allah ya saka mana wasu abubuwa ta cikin Kristi, kuma yana so mu yarda da shi, mu yi farin ciki da shi, mu yi godiya da shi, kuma mu yi amfani da shi a nan duniya domin ya haɓaka ya kuma sa mulkinsa ya yi girma. Bari mu duba waɗannan nasosi guda uku wanda suka yi magana akan iko mu. Yohana ta fari Sura 4 aya 4. Ku na Allah ne, ku nasa ne, ‘ya'yana ƙanana, kun rigayya kun yi nasara da su wakilan Shaiɗan, domin wanda ke cikinku ya fi ƙarfin wanda ke cikin duniya girma. Wani ya ce shi mafi girman yana zaune a cikina. Kolosiyawa Sura 2 aya 15. Allah ya yi nasara bisa ya ƙasara mulkoki da ikoki da ke gaba da mu, ya kuma kunyatar da su a sarari, yana kirari a bisansu cikin wannan nasarar da ya yi a cikin giciyen Yesu Kristi. Don haka Allah ya ƙasara Shaiɗan, ya ɗauke makaman daga wurin mulkoki da ikoki, kuma shi magabcin da an ci nasara a kansa ne. Amma zai yi mana ƙarya cewa yana da iko mai yawa fiye da yadda muke da shi idan ba mu san wa muke a cikin Kristi ba. Kowa ya ce Kristi yana zaune a cikina. Kuma sai a ƙarshe Yohana ta 1 Sura 3 aya 8. Gama wanda yake aikata zunubi, wanda yake aikata mugunta, na Shaiɗan ne, yana ɗaukan halinsa daga Iblis. Gama Shaiɗan yana yin zunubi ya ƙetare dokan Allah tun daga farko. Dalili bayanuwar ɗan Allah kenan ya kwance, ya warware, ya narkar, ya hallaka ayyukan da Shaiɗan ya yi. Saboda wannan dalili ne bayanuwar ɗan Allah kenan ya kunce, ya warware, ya narkar, ya hallaka ayyukan da Shaiɗan ya yi. Wani ya ce Shaiɗan magabcin da an ci nasara a kansa ne. Yanzu ka san muna da kasawa a cikinmu, idan kuma ba haka kake ba gara ka zama. Saboda mutanen da suna da ƙarfi a cikin kansu ba su samun ƙarfi daga wurin Allah. Zan iya tsayawa a nan yau in gaya maka cewa ina da ƙarfi kuma ina ji kamar bear a yanzu haka. Amma ƙarfin da kuma ƙarfin zuciya na Allah ne, ba nawa ba ne, saboda ba ni da komai sai illa abin da nake da shi a cikinsa. Ba za mu taɓa iya zama da ƙarfi a cikinsa ba sai inda farko mun kasance da kasawa a cikinmu. Korintiya ta biyu Sura 3 aya 5, manzo Bulus ya san abin da nake magana akai gaskiya ne sosai. Ya ce ba cewa mu bisa kanmu mun isa mu kai kuma muna da iyawar mu mai da komai kamar daga kanmu ne, amma ƙarfinmu da isarmu da iyawarmu daga Allah ce. Don haka Bulus yana cewa hanyar da kaɗai zan iya yin wannan, hanyar da kaɗai za ka iya zama a cikin auren da yana da wahala, saboda Allah ya gaya maka cewa idan ka jure, mai yiwuwa za ka zama shaida da iko na canji a cikin rayuwar wani. Hanya kaɗai da Dave ya iya ya zauna da ni a farkon shekaru da yawa da muka yi aure, kuma ya ci gaba da ƙaunata ba tare da sharaɗi ba, ba yawan iyawarsa ba ne, ikon Allah da ke cikin shi ne. Hanya kaɗai da za ka iya ka kula da yawan yara da kuma zauna a cikin al'umman da muke zama a ciki yanzu. Kuma watakila ka zama iyaye mai zama kai kaɗai da kasance da ƙoƙarin yi kai kaɗai da kanka. Baka da iyawar yi, kuma kana da gaskiya sa'an da ka ce ba zan iya yin wannan ba. Kana da gaskiya ƙwarai sa'an da ka ce ba zan iya yin wannan ba, wannan ya mani yawa. Amma kana bukatan ka bi shi da sauri da Allah yana tare da ni kuma zai yi shi ta cikina. Kun san labarin Samson, labari ne mai ban sha'awa kuma. Samson Banazare ne, ya yi rantsuwa irin ta Nazarawa, kuma Allah ya zamar da shi mai matuƙar ƙarfi, kuma kusancin dangantakar shi da Allah ne ya ba shi ƙarfi. Kuma a yau mutane suna rarrabuwa da yawa kuma suna barin batirinsu ya mutu gaba ɗaya, sai suna mamaki me yasa komai baya aiki a rayuwarsu. Bari in gaya maka wani abu, sai ka kasance a makale a cikin inda kake samun ƙarfi. Tun yaushe ne aka tuge ka? Lokaci ya yi domin a sake soka ka ciki, kuma ka tabbata ka zauna a makale a ciki. Don haka Samson ya dulmaya ya jarabtu da wata mata, ya dulmaya da ita, kuma manufarta shine ta yaudare shi ne kawai. Tun daga farko ita ba mai kirki ba ce, manufarta shine ta gano inda asirinsa na ƙarfi yake. To ka san asirin ƙarfinmu shine Allah, kuma asirin ƙarfin Samson shine Allah. Amma Allah ya riga ya gaya masa cewa muddin dai zai bar gashinsa ya girma, ba zai haske gashin shi ba, zai kasance da ƙarfi. Kuma wani irin ƙaramin abu ne kawai tsakanin shi da Allah. Kuma ka san zai yiwu akwai wasu abubuwa wanda kana ji kamar Allah ne ya gaya maka ka yi, kuma idan ka yi waɗannan abubuwan to sai abubuwa su zama maka da kyau. Kowane albarka a rayuwarmu yana zuwa ne ta wurin alheri, amma wancan baya nufin cewa Allah baya taɓa gaya mana ka yi wani abu ko baya taɓa sa ka ka ɗauki nauyin wani abu ba. Ɗaya daga cikin abubuwan da Allah ya horar da ni game da wannan tun daga farkon aikin bishara na. Ba zan yi faɗa da mijina a gida kuma in zo in hau kan wannan bagadin kuma in yi tsammani zan kasance da iko ba. Ba zan iya yin shi ba. Don haka, idan saboda na kasance da nasara na ɗan lokaci, sai yanzu na fara tunanin cewa wancan ba damuwa ba ne, kuma mai yiwuwa zan farka cikin wani yanayi na rashin jin daɗi, in kasance da raini ko watakila Dave. Ba zan iya tunanin Dave ya tashi cikin yanayi na rashin jin daɗi ba, amma bari mu ɗauka kawai ya yi hakan, kun gane. Bari kawai mu ce Dave da ni mun kasance da yin musu cikin yin ihu da safen nan, kuma sai na kun san abin shine ba dama ko wane ne yake da laifi. Lallai bai zama da damuwa ba ko ma wane ne ke da laifi, abin da yake da tasiri shine wane ne zai nemi salama da fari. Ba ku damu da wancan sosai ba ko kuwa? Wayyo, ina da ɗan aiki kaɗan a nan fiye da yadda nake tsammani. To bari dai mu ɗauka kawai mu ce laifin Dave ne. Bari mu ɗauka kawai ya farka cikin yanayi mara daɗi kuma laifinsa ne ko? Babu, oh, wannan safe mai kyau ne yau. Kuma don haka kai ya ɓata mani rai ƙwarai, kuma yanzu ina fushi, na ɓata rai sosai, kuma ina fushi, kuma ina nufin lalle na ɗauke shi da zafi. Nyam, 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 nyam. Don haka sai duka waɗannan abubuwan suna ta tafiya a cikina, amma na saka fuska na na majami'a, sai na zo ina kamar, to mu yabi Allah kowa, yau rana ne mai ban sha'awa. Na gode maka Yesu. Hallelujah. To kun san me, zan iya koyar da wannan saƙon, amma zan gaya maku cewa ba zai kasance da shafewa mai ƙarfi a kan shi ba, kuma ba zai shiga cikin zuciyarku da zurfi ba, kuma ba zai maku abin da ake buƙata ya yi ba. Duba, na sani tun daga farko ina da abu ɗaya, kuma wannan shine Allah, kuma idan bai bayyana ba ina cikin damuwa mai zurfi, saboda ni bana kaɗa wani abin kiɗi, bana rera waƙa, wannan shine. Wannan ne shi, ina yin magana. Kuma ina so in gaya maku wani lokaci yana da ɗan ban tsoro kaɗan. Don haka wancan shine ɓangare na alkawari na da Allah cewa ba zan zo kan bagadinsa in zo in yi wa'azin maganarsa da kowane irin fushi ko baƙin ciki ko rashin yafewa a cikin zuciyata ba, ba zan yi shi ba. Don haka sai Allah ya gaya wa Samson kawai kamar wani alama ne tsakaninsu kada ya haske gashinsa, don haka sai a ƙarshe ya gaya mata, Delilah, menene asirinsa yake? Sai kuma sa'an da yana barci, ta haske masa gashinsa. Sai magabce shigo ciki ya kama shi, kuma ƙarfinsa ya ƙare gaba ɗaya. Yanzu wani mutum ne wanda a da ya kashe mutane 1000 da mukamakin jaki da kansa, ya yayyage zaki guda biyu da hannunsa, kuma yanzu ya rasa ƙarfinsa saboda ya daina yin abin da Allah ya gaya masa ya yi. Bari in gaya maka wani abu, muddin muna tare da Allah, da kuma ko dai mu yi abin da ya gaya mana mu yi ko mu yi sauri mu tuba sa'an da mun gane cewa mun yi kuskure, za mu kasance da ƙarfi.
Kuma za mu iya tashi mai ƙarfin hali a rayuwa, kuma za mu fuskanci magabci. Amma ba za ka yi abin da nake gaya maka yau ba idan sai ka kasance da kuncecen rayuwa, a inda baka sa hankali sosai akan abin da Allah yake gaya maka ka yi. Sai kawai kana tunani don kawai kana zuwa jami'a ranar Lahadi wancan ya isa komai, wani yana jina. Muna buƙatar mu kasance da ban gaske a cikin ikon Allah. Ikon Allah yana nan domin ka, amma kana bukatan ka gaskanta cewa yana nan domin ka. Korintiyawa ta fari 29 aya 12, dukiya da girma duka daga Allah suke, kuma yana cikin hannunsa ne ya ba da shi ga kowa. Ikon Allah naka ne domin ka roƙa, ko kowa zai iya cewa yau, Allah, ina yunwan ikonka. Na gode maka ya Allah, saboda ikonka. Kamar yadda na faɗa, na saurari wa'azozi game da ikon Allah, amma ban taɓa ji game da nawa ba. Gani na ba da gaskiya cewa kana da iko ta wurin Kristi ga yaƙi zunubi. Kada ka taɓa tunani, o wannan ya yi mani yawa sosai ba. Na ba da gaskiya cewa muna da iko mu yaƙi jaraba, mu yaƙi shaiɗan. Na ba da gaskiya cewa muna da ta wurin Kristi iko akan abin da ya wuce. Haba mana. Na ba da gaskiya muna da iko akan kasawa, shan kai, damuwa, rashin ƙarfafuwa, tsoro, tunani mara kyau, barin yanayin jinmu ya yi mulki da mu, ƙinmu, yashe mu, cin zarafi da kowane abu ma. Kana da iko. Yanzu kuma mun zo ga suna mai ban mamaki, Jehovah Elohim. Menene wannan yake nufi? Ubangiji Allah ne, Allah kaɗai. Ubangiji Allah ne, Allah ɗaya kaɗai. Kubawar Shari'a Sura 6 aya 4 da 5. Kuma za ka gane a cikin ɗan lokaci kaɗan abin da ya sa wanda yake da amfani. Wannan sunan yana da amfani musamman ga Isra'ilawa. Ka ji fa ya Isra'ila, Ubangiji Allahnmu Ubangiji ɗaya ne, Allah kaɗai. Kuma za ka ƙaunaci Ubangiji Allahnka da tunaninka, da dukan zuciyarka, da dukan ranka, da dukan ƙarfinka. Kuma Ubangiji Allahnmu Ubangiji ɗaya ne, Allah ɗaya kaɗai, a wurare da yawa, lambobi dabam-dabam. A cikin Littafi Mai Tsarki, ya yi wannan magana, Ubangiji Allahnmu ɗaya ne. Sai na fara yin tunani akan wannan shekaru kaɗan da suka wuce, sai ban fahimce shi da farko sosai ba, amma ka gani suna zama ne a cikin arna da yawa waɗanda suna da alloli iri-iri. Yanzu nan na fara yin ɗan bincike a yanar gizo, kuma a gaskiya na akwai abubuwa da yawa dabam-dabam a waje ce waɗanda mutane suke kira alloli, waɗanda suke durkusa musu suna bauta musu. Wannan kuma ya soma ya mani yawa in fara ƙoƙarin ƙirga su. Na fara, amma ban yi nesa ba. Ina nufin za ka iya komawa baya ga labarun Girkawa, sa'an nan kuma da dukan addinai dabam-dabam. Ga wani addini ɗaya a duniya yau wanda yake da alloli 330. Kuma abin da yake da ban mamaki shine ina wancan ƙasan kuma mun ga inda ake a zahiri ake haƙa dutsen ana sassaka allolin da su. Nan yanzu ta yaya wani zai zama Allah idan zan iya sassaka shi? Ina nufin haba mana. Don haka zan je wani wuri kawai in sassaka dutse, sai in saka wannan abin kawai ya zauna a wani wuri, in durƙusa in bauta masa, ina tsammanin zai taimake ni. Zan gaya maku me, lalle ina tausayin mutanen da suka gaskanta da wannan abin, kuma ina bege da addu'a da yawan ku kuna kallon wannan shirin yau. Ina so in gaya maku wani abu, ba sai kun bauta ma wani mataccen gunkin da ya daskare kamar dutse mara rai kuma mara motsi ba. Akwai Allahn da yake da rai kuma yana ƙaunanku, kuma yana so ya zo ya zauna a cikinku ya ba ku iko ku yi rayuwa mai ban mamaki. Ubangiji Allahnmu Ubangiji ɗaya ne, Allah ɗaya kaɗai, Allah mai gaskiya kaɗai, kuma mu ƙaunace shi da duka zuciyarmu, da duka ranmu, da duka tunaninmu, da duka ƙarfinmu, saboda ya cancanci yabonmu. Mutane suna bauta wa duka waɗannan abubuwan da Allah ya yi su, suna bauta ma rana, suna bauta ma wata, suna bauta ma yanayi. Me yasa a cikin duniyar nan ba za ka so ka bauta wa Allah ba?
Abu ɗaya shine mutane suna so su ga wani abu, suna so su taɓa wani abu. Yana da wuya ka gaskanta da abin da baka gani, amma ka saurare ni, muna da idanu na ruhaniya. Kuma ina tsammani zan iya tsayawa a nan yau in ce muna ganin Allah. Ban gan shi fuska da fuska ba, amma ina ganin shi kowane lokacin da aka haifi ɗaya daga cikin jikokina. Wayyo ni, waɗannan ƙananan tsirarun yatsun da hannayen da yatsun kafa da ƙananan ciki mai kiɓa da kawai kuma, oh, ina nufin jikanmu na ƙarshe yanzu yana da wata 2, kuma ina nufin yana nan da kiɓa kamar ɗan ƙaramin bakutu. Da kyau kamar yadda zai iya kasancewa. Kuma ka gane miliyoyin wasu abubuwan da za mu iya kalle su a cikin duniya. Mun saba kawai da rashin kallon su da rashin sa hankali a kansu ko sa hankali akan abubuwan da ba su da kyau. Kuma ina ƙalubalantar ka, ka ɗauka daga wannan taruwan sha'awar rage hanzari sosai a rayuwarka, ka sa hankali akan Allahn da yana nan domin ka ka gan shi, ka kuma gode masa saboda kowane ɗan ƙaramin mitsitsin abu da yake yi maka.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.